Kundin Hausa Novels.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Maza biyu, babi na 38. Na tsantsara gida mai kyau. Ka san mutanenmu na ƙauye, murmushi Samir yayi ya zaro wayarsa da ke vibration ya ce, "Afuwan baba, zan amsa waya." Kairatu ce yake kiransa, ya murmushi. Kairatu kenan tana ƙoƙarin bashi kulawa da kwantar masa da hankali. Ya ɗauka cike da kula ce, "Ya dai Umman Didat, ya ake ciki?" Ta kashe murya tana manne da Sagir da ke gefenta ta ce, "Na kira na ji yaya mijina yake, sannan yaya ake ciki da maganar ganin Dina. Hope muna da nasara?" Farin ciki ne lulluɓe sa. "Muna da nasara Kairatu, insha Allah, ki kwantar da hankalinki. Yanzu haka ina tare da mahaifiyarta da mahaifinta, na je ƙauye muna tattaunawa akan yadda za a yi." Ta cije leɓenta cikin zuciyarta ta ce, "Yadda ka dasa min baƙin ciki na rasa ka, ka more rayuwarka da ita, haka za ka karɓi ƙaddarar rasa ta, domin da zarar na tabbatar da an ganta, kuɗi zan biya a kashe ta. Na ga yadda za ka yi a zahiri." Kuma ta ce, "Ka kwantar da hankalinka, muna addu'a. Zuwa yaushe za ka dawo?" Ya yi jim kaɗan sannan ce, "Zuwa yamma haka. Dan ƙila ma na kai bayan magariba. Idan na shigo gari zan bi a headquarter na 'yan sanda na san me ake ciki." Ta lumshe ido, dama abin da take son ji kenan don kada a samu matsala ta katse waya. Ta dubi Sagir da ke wani janyo ta jikinsa ta ce, "Sadakin aikinka zan baka na yau. Sannan idan har komai ya tabbata kana da miliyan 10." Ya wani ihu cike da ƙeta ya ce, "Allah dai ya biya, ranki ya daɗe." Kai saurin katse sa, "Yaro na yana bacci, kada ka tasar man shi a halin yanzu. Ko ta wani hali sau nake na ɗauki fansar abin da Samir Matawalle ya yi min. Yadda ya haddasa min baƙin ciki ya bar ni da ciwo a zuciyata, haka zan haddasa masa nawa baƙin cikin wanda har ya mutu ba zai mance ba. Sannan sai na shayar da shi ɗaci. Cin amana shine ya koyar da ni hakan, dan ba halina ba ne, za ka iya biyo ni." Ta yi gaba cikin bedroom ɗinta, ya bi bayan ta yana gyara kafaɗarsa cike da zumuɗi. Anti Zuli da Mansur ne suke zaune a falo. Ta zuba kaya a gabanta ta ce, "Yaya man, amma ka san na san idan yayata ta san me muke aikatawa zan gamu da fushinta. Waɗannan kayayyakin na aure da ka siyo ai ba size ɗin Nabiha ba ne." Lamshe ido ya ce, "Na sani, da Nabiha da Dina kusan size ɗinsu ɗaya, domin shekaru kawai Nabiha ta fi Dina, kuma Momi ba za ta taɓa iya ganewa ba hakan, dan yanzu haka ta fi kowa farin ciki." Anti Zule ta jinjina kai ta ce, "Haka ne." Ya ɗan waiwaye ga gefensa ya juyo ya kalle ta yana murmushi, ita ma murmushin ta yi. Ya ɗan shafi sajensa ba tare da ya yi magana ba ta ce, "Miskili, ka fi mahaukaci ban haushi. Na san Dina kake so ka tambaya ko?" Ya yar dariya ce, "Yanzun nan za ta shigo, suna wancan ƙaramin falon da mai lesson ɗinta. Kuma ka san mene, yarinya akwai basira sosai." Ya jinjina kai ya sauke ajiyar zuciya ce, "Iya, na sani anti, duba da yanayin kalamanta babu wanda zai ci daga ƙauye take. Gashi ta saki jikinta a nan ko?" Ta jinjina masa kai, "Eh, sai dai wani lokaci takan shiga ɗaki ta ta kuka ita kaɗai. Idan na tambaye ta ba ta faɗa min, yau ma na ga kamar ba ta da sukuni." Jim kaɗan ya ce, "Na san ta shaƙu da iyayenta sosai. Ba zai wuce tunaninsu take yi ba anti. Sannan kin san mene? Kin san Samir ya zo neman Dina gidanmu?" Ya zo neman Dina fa kace, lallai Samir ba shi da kunya. Ya manta lokacin da ya aure ta ya ɓoye ta, ka rinƙa ciwo kamar za ka mutu, duk amintar da ke tsakaninku bai sa ya fito da ita ba, sai shi yanzu dan ba shi da kunya ya zo. Eh, ai guy ɗin yanzu yana matuƙar santa sosai, yana faɗan cewar da ya ganta zai mai da aurensa da ita. Tsakiya ta Zuli ta yi ta ce, "Sha sha sha." A hankali Dina ta yi sallama can ƙasan maƙoshinta da siririyar muryanta. Hakan bai hana sa jin muryarta da ta daki dodon kunnensa ba. Nan da nan ya nemi natsuwarsa ya rasa, musamman da ya haɗa ido da siket da rigan da ke jikinta na wata jar atamfa mai ratsin yalo da baƙi a jikinta. Ya ɗan kama ta kaɗan, wanda hakan ya fitar da mazaunanta kamar za su fashe a jiki. Da ɗamammen cikinta kamar ya haɗe da baya. Gashin kanta ta yi fakin ɗinsa da ribon, ga wani ƙamshin turare da ke tashi a jikinta. Bai san lokacin da ya miƙe tsaye ba, baki buɗe yake kallon ta. Ganin haka ya sa Anti Zuli tana ‘yar dariya ta yi gyaran murya ta fice daga falon. Tsira mata manyan idanuwansa ya yi wanda ta kasa jure kallonsa sakamakon kwarjinin da ya yi mata. "Ya kake kallo na kamar za ka cinye ni? Mun yi faɗa ni da kai yau kwana nawa baka ganni ba."
Ta juya bayanta tana turo bakinta waje cike da shagwaɓa da kissa. Jiya ya sakar masa da jiki ya kasa ƙwaƙƙwaran motsi balle ya yi wani abu, sai kallonta da yake kamar zai cinye ta. Ta ɗauka ma ya zauna, ta juyo suka haɗa ido, take idanuwanta suka yi ƙwalƙwal. Hakan ya sa ya ɗimauce. "Come on Dina, kin san haka nan da kike ba ƙaramin kiɗima ni yake yi ba, kina so na rinƙa zuwa wajenki ne?" Ta gyaɗa masa kai cike da shagwaɓa, ya yi murmushi. "Oya come," ya ce yana miƙa mata hannu. Ta maƙale kafaɗarta cikin wata irin murya ta ce, "No, I won't." Zaro ido ya yi waje na kallon ta cike da mamaki da farin ciki ya ce, "Really Dina? So you can speak English?" Ta yi murmushi ta ce, "Yeah, I can speak. Thanks for everything." Ƙara kiɗimewa ya yi. Ya ƙaraso cikin sauri ya janyo hannunta ta fusge suka fara zagaye falon tana dariya. Yana ƙoƙarin kamo ta, ta ƙi barinsa. Anti Zuli ce ta fito daga kicin da flask da plate a hannunta. Baki buɗe take kallon su, kai a cikin gidana? Yar dariya yayi, ita kuwa ɗaki ta shige da gudu cike da kunya. Momi ce ta kira Anti Zuli ta ce, "Yauwa, ga mu nan zuwa gidanki. Mun je kasuwa, yanzu za mu biyo mu ga kayan wajenki wanda Mansur ya siya. Za mu biyo da su Nabiha da Rufaida." Anti Zuli ta yi sauran kallon Mansur ta katse wayar a gigice. "Mominka za ta zo gidan nan, yaya za mu yi da Dina?" "It is okay, bari na fita da ita. Dama ina son zaga gari da ita, sannan za mu siyo wasu kayayyakin daga nan wanda yake so sai ta zaɓa." Ta ce, "Da kyau, amma amanar ta na baka, dan Allah kada a je aikata abin da musulunci ya haramta. Kaga aure za ku yi ko?" Ya sauke gwaron numfashi, "Anti, babu abin da zai faru, yanzu bari mu gaggauta fita. Amma kuma ina tunanin yadda za mu fita da ita bayan kin san hotunanta sun cika gidajen rediyo da TV. Zan ba ta face mask ta saka kawai, bari na same ta yanzu mu yi magana." Ta dire filet ɗin ta fice. Dama mutumin ka na dafa, to ba maganar ci ya kamata ku bar ba maganar ci. Ya kamata ku bar gidan nan kafin su Momi su zo. A gaggauce ta shiga ta samu Dina. Ta ba ta red ɗin gyale da takalmi da jaka. Ta yafa ta saka mata face mask suka fito tare. Farin ciki Mansur ya miƙe, ko ba komi zai yi spending time da ita, sannan kuma zai yi ƙoƙarin ganin ya mantar da ita damuwar iyayenta. Tana gaban mota zaune yana ribas da mota, motar su Momi ta sawo kai ciki. Ta kai gidan. Rufaida ce, la kamar yaya Mansur nake gani a motar can, dube sa da wata a gaban mota. Ko kafin direba ya faka motar ya fice da sauri Momi ta ce, "Me zai kawo Mansur gidan Zaliha da wannan lokacin? Ai yana ofis." Nabiha ta haɗiyi wani yawo mai kauri ta ce, "Wallahi Momi shine." "Har kina rantsewa?" Ta jinjina kai ta ce, "Ku dai kun fiye kishi, bana jin Mansur zai zo gidan nan da wata mace. Amma kuma shiga gidan mu samu ɗakin tasa." Suka rankaya suka shiga. Kuka sosai Samir yake yi tsaye a ɗakinsa shi da Dina da ke upstairs na sashen Hajiya Zinariya. Tunanin rayuwarsa kawai yake yi shi da Dina lokacin. Ya lamshe ido, "I can feel you, I can feel your presence. Dina, ko da a ce baki tare da ni, zuciyata tana tare da ke ko da yaushe, kuma idan ma 'yan kidnapping ne suka sace ki, zan yi duk yadda zan yi wajen ganin na samo ki." Momi ce ta turo ƙofar ta tsaya daga bakin ƙofa ta ce, "Zo mu je, kana nan ka rufe kanka sai hawan jini ya kama ka ko? Na ce ka yi addu'a, ka sa a yi addu'a, babu abin da ya fi ƙarfin addu'a. To ka zo mu tafi, ga matarka nan ta shigo, ba za ta ji daɗi ba idan ta san kana ɗakin nan kana tunanin wata daban bayan gata a tare da kai. Tana iya ƙoƙarinta wajen baka goyon baya." Ta share hawayensa ya bi bayan Momi tare suka sauko daga sama. Kairatu tana faman jijjiga Dida da ke hannunta. Tana ganin su ta ɗanyi guntun tsaki ba tare da sun ji ba. Ta faɗaɗa murmushinta. "Ashe kana sama, har ka dawo kenan." Ya jinjina mata kai. "Na dawo babu daɗewa, dama yanzu nake shirin shiga gida." Ta sunkuyar da kanta ƙasa, Momi ta zauna da hijab ɗinta. Ta ɗauki Didar tana murmushi, "Miƙo min mijin nawa wanda ke ɗebe min kewar ainihin mijina." Ta miƙa mata shi tana wasa da yatsunta ta ce, "Dama so nake yi mu ɗan fita shopping mana ko? Kaga Didat kayansa ba su da yawa, ni ma kuma ina buƙatar kaya." Shiru ya yi, ran Samir a ɓace yake, damuwarsa yadda za a yi ya ga Dina, shi yanzu ba maganan shopping ba. Ya kai shiru Samir, kana jin mai Kairatu ta ce? Idan ba za ka je ba, ba sai ka yi magana ba?
Ka ƙyale ta? Ba ma ka da uzuri cewar ba za ka je ɗin ba, domin zuwan zai sa ka ɗan ji sanyi a cikin ranka. Ya gyaɗa mata kai, to tashi mu je, ai na ga kamar a shirye kuke ko? Ta jinjina masa kai. Mansur ne riƙe da jakar Dina suna dariya, tana riƙe da kayan da suka sissiyo. Samir suka shigo tare da Kairatu wanda ya zira Didat a jakar goyo ya goya sa. Ta gaba tana gungure da basket. Basu yawa ne ba suka yi karo da Kairatu wanda kayan Dina ne ya watse a ƙasa. Mansur ya saurin ja da baya, zaro ido waje zai yi magana suka haɗa ido da Samir, wanda tuni gumi ya soma karyo masa ganin Mansur da mace. Cike da nishaɗi ya kalli kayan, wani turare Touch Me ya gani ciki. Take gabansa ya faɗi, lokaci ɗaya tuno da Dina lokacin da ya fita da ita siyayya tare da Momi ta sa ya siyo mata wannan turaren. Ah, Kairatu, ya kuke, ya baby? Mansur ya yi maganan cike da kula. Kairatu murmushi ta yi. Na yi fushi abin da sai dai mu haɗa hanya da kai, ko ɗan naka baka zo ka gansa, ko ɗan naka baka zo ka gansa ba, ka ga gidanmu ba? Ta riƙo hannun Samir cike da kisa wanda idonsa yana kan Dina da ke tsugune tana kwashe kaya. Ta ɗago kai suka haɗa ido, wani shock ta yi sai dai ta dake ƙwayar idonta Samir yake kallo a ɗimauce, jikinsa har rawa yake yi, duk da ya san Dina ba ta kai wannan jiki ba. To ko dai ita ce? Yana can cikin tunani Mansur ya ja hannun Dina a gaggauce suka fice daga wurin. Yana waige-waige Kairatu ta taɓa sai, ya dai abban Didat, akwai matsala ne? Murmushin ƙarfin hali ya ce, babu, kin gama ɗaukar abin da zaki ɗauka ne? Ta girgiza kai ya ce, kaina na ɗan ciwo, bari na jira ki a mota da Didat, ga ATM ɗin. Ta sa hannu ta karɓa cikin sauri ya fita jikinsa na rawa ko zai ga Mansur. Wace ce wannan suke tare da Mansur cike da nishaɗi? Tabbas ko tantama babu ta yi masa kama da Dina, wannan Dina ce. Gabansa ne ya yanke ya faɗi. Ya yi tsaki, me yasa bai fito da wuri ya bi bayan Mansur ya ga inda suka tafi ba? Ya ba shi matarsa da yake tsananin buƙata. Ka ji Samir da ƙarfin hali ya buɗe motarsa ya zauna. Kairatu ko wayarta ta sa ta kira Sagir tana waige-waige, yana ɗauka ta ce, ka sa yaranka su kira shi mana, sannan suna katsewa ka kira sa ka buƙace sa a ofis. Ko da yake in dai kuɗi aka nema wajensa dole zai zo kamfani. Ya ce, okay ma, your wish is my command. Kairatu ta kashe wayar tana murmushin mugunta. Yana zaune a mota kira ya shigo wayarsa, baƙuwar namba. Ya tsira wayar ido kamar ba zai ɗauka ba domin yana cikin ruɗani da kokwanto, sai kuma wata zuciya ta ce, to idan kuma Dina ce wani ya ganta ya kira ka fa? Da sauri kafin wayar ta katse ya ɗauka ya ƙara a kunnensa, jikinsa na rawa, wata murya ya ji wadda ta ɗaga masa hankali. Yana kuma jin shashshekar kuka kamar na mace. Aka ce, Samir Matawalle ne? Jikinsa na rawa, bakinsa na maƙyarƙyata, ce, eh eh, ni ne, ni ne. Yauwa, mun ga kana shan wahala wajen neman matarka Dinatu. Shi ya sa muka yi deciding sanar maka domin ga ta a hannunmu yanzu haka. Abin da muke so da kai shine kar ka kuskura ka sanar wa jami'an tsaro cewar garkuwa da ita aka yi. Sannan abu na biyu, miliyan 200 muke buƙata. Gumi ne ya soma karyo wa Samir, idanuwansa sun rufe, zai iya yin komai akan Dina. Jikinsa na rawa ya ce, a ina zan kawo muku? Kar ku taɓa ta don Allah. Wata dariya aka yi aka ce, idan har ka ba da haɗin kai, har gidan da aka je aka ɗauke ta za mu maida ta har gidan iyayenta, za mu turo maka saƙonnin inda za ka ajiye kuɗin. Ya gyaɗa kai, ya gyaɗa mai, ya gyaɗa kai, mai ƙwallar, ya gyaɗa kai tare da ƙwallon farin ciki ta fito masa. Kairatu ta ce, ya dai, ya na ganka cikin wani irin yanayi? Kamar zai faɗa mata sai ya tuna gargaɗin da aka yi masa. Ya san kuma za ta faɗa wa mominsa, sai kawai ya ce, a ofis ake jira na, mu je ku sauke ni, sai ki tuna, sai ki tuƙa motar ki maida ku gida, ba zan iya zuwa gida na sauke ku ba. Dai murmushi ta zauna wajen direba ya zauna gefenta. Allah Allah yake ya ja motar cike da ƙosawa. Allah Allah yake ta ja motar cike da ƙosawa. Sagir na zaune a ofis ya baza takardun ƙadarorin Alhaji Matawalle kaf a gabansa. Yana jiran shigowar Samir ya bankaɗo ƙofa. Cikin sauri ya ce, Sagir, ina cek? Ba ni cek, banki zan tafi. Ya kalli Samir ce, banki kuma Sam, me za ka je yi banki da yamman nan? Ai sun tashi yanzu. Na kira manaja, zan iya shiga. Sagir ya ce, to ga takardu nan da za ka sassaka hannu.
Ba tare da Samir ya duba ba ya janyo su ya rinka saka hannu a duka takardun da ke gaban Sagir kaf ya gama sawa. Sannan ya karɓi cek ya fice cikin sauri. Sagir ya ringa murmushin nasara yana girgiza kai, dole ma ya sanarwa da Kairatu wannan abun farin ciki. Ya shiga kiran Kairatu cike da zumuɗi. Suna zaune cikin mota shi da Dina a harabar gidan Anti Zuli, baki ɗaya yanayinta ya sauya tun fitarsu da Mansur da haɗuwarta da Samir, damuwa ta bayyana a fuskarta. Ran Mansur ne ya ɓace, ce, "Wai lafiya kike ta min kunci? Me yake faruwa? Ko kwa ganin Samir ya so sa miki wani wuri da yake yi miki ƙaiƙayi ne?" Ke da kishi ya maganar yana yi mata wani kallo. Ranta ne ya ɗan ɓaci furucin da yi mata. Sosa mata rai? Cike da gatse ta ce, "Eh, ya so samu, ko kana tantama ne? Ka san hanta da jini." Gabansa ne ya faɗi ya mata wani kallo wanda ya sa jikinta ya soma rawa. Ganin irin kallon da yake jifanta da shi, ta ɗan tsorata amma dakewa ta yi. Ya kau da kanta gefe. Gabanta na tsananin faɗuwa tana sauraron abin da zai yi. Kau da kansa ya gefe, idanuwansa jajir, zuciyarsa na tafarfasa, ya cije leɓensa cike da damuwa. Da ƙyar ya juyo ya kalle ta, ga mamakin hawaye ne ke zuba daga idanuwan Dina. Jikinsa ne ya sanyi, cikin karayar zuciya ce, "Dina." Ya kira sunanta cikin wata irin siga wanda sai da tsigar jikinta ta tashi ta juyo da sauri, ga mamakin ta ƙwalla ce a cikin idanuwan Mansur. Jikinta ne ya mutu, ta shiga girgiza masa kai cike da damuwa. "Yaya ma, kai fa jarumi ne, kada ka bari ƙwallon da ke maƙale a cikin idanuwanka ta fito ta sauko. Don Allah ba na so ka zubar da hawayenka a kaina." Ya girgiza kai yana murmushi. Ya jagoran numfashi ce, "Sau nawa hawaye suka fita daga idanuwana akan ki, Dina? Sau nawa? Jarumtata ta ƙare. Na kare lokacin da nake ganin na rasa ki har abada. Na yi abin da ya fi kuka, Dina, yanzu dan na yi ba wani abu ba ne." Ta kafe sa da idanuwanta ta kasa magana, tausayinsa ne ya kama ta ya ci gaba da magana, "Dina, ina so ki faɗa min, kina son Samir ne? Idan kina son sa, rayuwa da shi zai faranta miki rai, zan iya haƙura." Da sauri ta kai hannunta ta toshe masa baki ta fashe da kuka. Ba ta san lokacin da ta faɗa kirjinsa ba. Ya rungume ta sosai. "Calm down, ki faɗa min kin ji, babu abin da nake so duk duniya sama da farin cikin ki, Dina. Na yi alƙawarin faranta miki rai, don haka ba zan ɗauko ki daga gaban iyayenki da niyyar faranta miki rai in koma baƙanta miki ba. Wallahi Dina, ba a san raina na ɗauko ki ba. I have more option ne shi yasa idan ba hakan na yi ba, ba zan samu damar da baba zai sauko ya gano illar raba mu da yake shirin yi ba. Ko yau na samu na aure ki, zan maida ki gida, Dina. Idan kuma yanzu ma kina so, zan haƙura na maida ki gaban iyayenki." Yana maganar yana bubbuga bayanta, jikinta ya yi sanyi ta ƙara narkewa a jikinsa. Yana sauke wani irin numfashi, "Babu wata ƙaddara da za ta gitta na komawa auren Samir, domin idan na yi hakan na san tabbas zan rayu a gidan wani da soyayyar wani. Maimakon na samu lada, zunubi zan samu, maimakon na yi abin da zan shiga aljanna, to tabbas wuta zan shiga, Yaya Man. Wallahi idan ba ina son ka ba, babu yanda za na amince da shawararka. Ka sato ni ka kawo ni nan ka ajiye bayan na san innata tana can cikin raɗaɗi na rashi na. Yaya Man, ina son ka, ganin Samir ba shi ba ne ya haifar min da ƙunci, face ganin su da ɗan da aka haife sa ba ta hanyar aure ba, abin ya taɓa min zuciya." Ajiyar zuciya ya sauke, idanuwansa jajir, ya ɗago ta daga jikinsa. Jin yanayinsa ya fara sauya ya ce, "Mu je ciki. Ina idan na ci gaba da keɓewa da ke komai zai iya faruwa, mu je kin ji? Bana so mu haramta aurenmu da kanmu." Ta turo bakinta gaba cike da shagwaɓa. Ta ɗan maƙala kafaɗa ta ce, "To bana son ganin ka cikin damuwa." Ya lakuce mata hanci ce, "Na ji, na daina, baby na." Ta buɗe murfin motar suka fito suka jera suka nufi cikin gidan, suka yi karo da Khadija. Ta fara tsalle, "Ga anti, ga anti sun dawo." Murmushi Dina ta yi. Dan zaman da ta yi da yarinyar nan har sun saba da su sosai, suna da matuƙar shiga rai. Tagumi Samir ya yi a falo riƙe da wayarsa bayan ya kai kuɗi, cikin damuwa ya ƙara trying number sai ya ji a kashe. Cikin mummunan tashin hankali ya miƙe ya tsaya, jiri ne ya je na ɗibarsa. Kiran da ya shigo wayarsa ne ya sa ya saita nutsuwarsa. Baban Dina ya gani, wani miyau mai kauri ya haɗiya sannan ya zauna, gashi ya kira ya sanar musu da tabbas Dina za ta dawo yau. Ya zauna a kujerar cike da tashin hankali. "Assalamu alaikum, baba, ina yini? Barka da dare." Momi ta zauna a gefen Samir ta tsira masa ido ganin halin da yake ciki. Gaba ɗaya ya ɗaga hankali.
Samir yaron kirki, kada ka ce na dame ka, ina ta sauraron ka, da na ji ƙarar mota na zata su ne, sai mu tafi da wuri. Ina ta sauraron ka, da na ji ƙarar mota za ta wuce, sai mu tafi da sauri mu gani ko kai ne ka dawo mana da Dina, ka kawo mana farin cikinmu. Samir wata ƙwalla ya ji ta cicciko masa a ido cike da tausayi ya ce, Baba, ka kwantar da hankalinka, Dina za ta dawo duk inda take. Don na riga da na kai musu miliyan 200 da suka buƙata, na tabbatar za su ba mu ita, yanzu haka kiransu nake yi na ji a ina suke, na ji a ina suka ajiye ta, na je na ɗauko ta. Mami ta tsira wa Samir ido waje take kallonsa, ta haƙosa ya gama wayar. Baban Dina ya ce, yanzu waɗannan kuɗaɗen ka ɓatar Samir wajen ganin Dina ta dawo don kuɗin da mahaifinka ya bar maka su? Ɗan kuɗin da mahaifinka ya bar maka su kake so ka ƙarar? Murmushi Samir ya mai cike da ƙasaita ya ce, ka kwantar da hankalinka baba, idan akwai abin da ya fi haka zan yi wajen ganin Dina ta dawo. Burina da fatana shine na mallake ta, ta amince min ta dawo gare ni ko zuciyata za ta samu sukuni. Baba ya murmushi ya ce, in dai ni na haifi Dina bata mutu ba, ta dawo to tabbas ba ta da miji sai kai, domin da sabon gini ai gara yaɓe. Samir ya sauke ajiyar zuciya suka yi sallama da baba. Momi ta gyara zama ta ce, Samir kai mahaukacin ina ne? Miliyan 200? Na ji ka ce, kai ba tare da ka yi shawara da ni ba? Yanzu fa kenan cikin kuɗin mahaifinka da ya bar maka miliyan 300 sun salwanta. Nawa kenan ya ragu? Ya kake so ka yi? Ka riƙe mata biyu da wani kuɗin? Hmm? Anya ba 'yan damfara ba ne suka damfare ka? Tun da ka riga da ka ga hotunanta a gidan rediyo da tun da ka riga da ka kai hotunanta a gidan rediyo da gidajen TV sun karɓi kuɗi. Kansa ne ya sara masa, maganganun Momi ke yawo a ƙwaƙwalwar kansa sai yanzu ya nutsu ya dawo hayyacinsa. Cikin sauri ya lalubo nambar zai kira ya ji ba ta shiga. Momi ta tsira masa ido yana ƙoƙarin ƙara kiran saƙo ya shigo masa. Samir Matawalle, wannan kuɗi da muka karɓa, kuma mun karɓi gadonmu ne a matsayinmu na yaran Matawalle, tunda shi uban al'umma ne, don haka ka daina wahalar da kanka, Dina ba ta tare da mu, ka neme ta can inda za ka neme ta. Kansa ne ya soma juyawa nan da nan ya yi jifa da wayarsa kan tiles gefen kafet, ji kake tahas. Momi ta tsorata ta ce, lafiya Samir? Me yake faruwa menene ko dai sun kashe Dina ne? Tana girgiza sa gumi ne kawai yake karyo masa cikin mummunan tashin hankali ya ce, Momi, me yake faruwa da ni? Me yasa ibtila'in nan suke faɗo min? Daga wannan sai wannan eh Momi. Yana maganar hawaye na zuba a idanuwansa, Momi ta fashe da kuka. Kar ka ce min Dina ta mutu, sun kashe ta, mun rasa ta Samir, kar ka ce min sun kashe 'yar mutane. Tana girgiza sa kuka ya rushe da shi ya ce, Momi, ba su kashe ta ba, saƙo suka turo mun, wai Dina ba ta tare da su, don haka kuɗin da suka karɓa sun karɓi gadon Matawalle ne. Momi komawa ta yi ta zauna zaman ‘yan bori ta ɗora hannu a kai ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yanzu shi kenan kuɗaɗen mu sun salwanta kenan, kuɗin da zai riƙe min kai ci gaba da kula da ni, ka ci gaba da kula da ni da iyalinka Samir, ba mu da kowa sai Allah, ‘yan uwan mahaifinka Ruma da Umma dukkansu mata ne, su ma mahaifinka ke riƙe da su, ka sani mazajensu tun da suka rasu. Samir ya share hawayensa ya dake, ganin yadda Momi ke kuka ya sa duk yadda yake jin zafin da ke cikin zuciyarsa ya danne. Momi, ki kwantar da hankalinki, akwai sauran kuɗi a asusunmu, sannan muna da kadarori ga wancan kamfanin ga motocinmu ko? Ki shiru, Allah yana tare da
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina ‘yan uwana mata, Mirabi Herbs kayan mata. Muna da sirrika iri daban-daban. Akwai zuma gangariya ta ni'ima. Akwai tsimi na mallaka, wato tsimin lahaula. Akwai turarukan mallaka iri daban-daban. Akwai na matsi gam wanda yake matse mace ciki da waje. Ina ‘yan matan da ƙaddara ta faɗa musu kafin su yi aure. Hajiya ki min magana kafin tarewa, in baki wani sirri na matsi wanda ake kwaɓa shi da ruwan kankana.
Za ki matsi da shi da safe ki wuni da shi. Gobe ma haka ki sake yin matsi da shi. Ki je gidan aure, ki har jinin daren farkon nan ma sai kin yi. ‘Yar uwa, za ki sha mamaki. Ina wanda ta ce ta yi na matsin, ta yi na matsin har ta gaji. Uwar gida, ki gwada wannan, za ki bani labari. Wannan shi muke kira da sabon budurci. Akwai wanda za a ɓantara a matsa shi, akwai kuma na kwaɓawa da ruwan kankana a yi matsi da shi. Uwar gida, idan kina neman kankaro mutuncinki da darajarki a idanun maigidanki, to ki gyara gabanki domin shi ne martabarki. Amma a ce ko da yaushe idan mijinki ya zo kusantarki sai ya wuce zurf kamar ya shiga ƙofar wambai, wannan ba mutunci ba ne. Sau tari za ki ga wasu mazan suna juyawa matansu baya ba tare da sun musu wani laifin komai ba. Amma idan aka ce a ko da yaushe mijinki yana jinki a sabuwa kana kuma yana samun gamsuwa da ke 100%, to a nan za ki ga tattali gami da kulawa ta musamman. Sannan shi dai wannan matsin mai suna sabon budurci ba a samunsa a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunsa. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Ga mutanenmu na Saudiya, Amerika, France, Germany da sauran ƙasashen waje da ke faɗin duniya. Duk kuna iya samun wannan maganin a hannuna. Don haka ga masu buƙata za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.
To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun haɗu da ku a shiri na gaba. Ku yi subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Na gode.